Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Salima, ko me ake kiranki da shi? Na lallaɓe ki, na bi ki a hankali. Ke, wannan shegen da yake cikin nan naki, wallahi ba za ki aiko mana shi a gidan nan ba. Ba za ki taɓa zama da wannan shegen da yake cikin ki a cikin gidan nan ba. A'a, dole ne? Munafuka? Algunguma? Mai ruwan aljanu? In ban da munafurci da iya kinibibi, yaron da bai da lafiya muna fama da shi ki ce ai ya kunsa miki wannan kunsashen na cikin ki, ƙarya kike. Na faɗa miki wannan ɗaya ɗana ne ko ke kika haifan min shi ne, dole ne ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Mu ba za mu zauna da fasika karuwa a kuna kuna a shawo a cikin gidan nan ba. Tafiya zaki. Tunda na lallame ki, na bi ki a hankali, na lallame ki, na bi ki a hankali, kin ki ji ko? To wallahi zan sa karite wajen 10 su zo su fitar da ke da ƙarfi a cikin gidan. Ai ba gidan ubanki ba ne. Ko na ubanki ne ba tare muka haɗa kuɗi muka gina gidan nan ba. Kuma ɗan nan lokacin da na ɗau cikin shi ba kya duniyan nan. Ban man shi ba dai lafiya gare shi ba, bare ki ce shi ya ƙunsa miki wannan jaraban da yake cikin nan naki ba. Ban yadda ba, ƙarya kike, ke karuwa ce.
Wannan kalmar ta yi tsauri gare ni. Aure ya kawo ni gidanki da kuma taimakon ɗanki. Kar ki tunanin saboda arzikinku nake tare da shi. Ko ɗaya. Na aure shi ne don in raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya zan yi in ƙyamaci Abdul?
Yi min wazi waliya. Munafuka za ta haɗa ni da Allah. Munafuka. To ƙarya kike. Sai kin bar mana gidan nan. To ba ma son taimakon dole ne? Ki bar min ɗana yanda Allah ya bani shi. Ɗan da bai da lafiya, bai da lafiya. Ki dube shi ki ce shi ya miki wannan abin, ƙarya kike. Sai kin bar gidan nan. Karuwa, fasika, irin ki munafuka. Ƙarya kike. Ni na san kowaye ya kunsa miki shi, Alhaji Garba. Garba Idi ne. Na san komai.
Abdul, Abdul, dan Allah dan Annabi ka sake ni. Dan Allah dan darajar manzon Allah ka sake ni, Abdul. Abdul, na gaji da wannan tijaran, na gaji da masifan nan da nake fama da shi, Abdul. Abdul, ka sauke mu wannan azaba, Abdul. Da me zan ji? Da cikin da ke jikina, ko da masifar mahaifiyarka, Abdul? Dan Allah na Annabi ka sauke mu, Abdul.
Ta so ni so ni ma ina kaunarta. Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya ta yi mun fari fat ba duhu a cikinta. Har ma nake ji ni.
Allah, Allah gani gare ka. Allah kai ne gatana, kuma kai ne gatan kowa. Allah kana gani irin musifan da ta shiga. Allah ka fidda ni daga cikin wannan ƙangi. Allah kana gani ban ha'inci mijina ba, kuma baka siffa ni da siffofin fasikai ba. Allah wannan jarabawa da ka sani a ciki, Allah ka bani ikon cinta. Allah ka yafe mu.
Na tabbatar suna da tasiri cikin duk zuciya. Domin ko Allah shi ya sa ga halitta. So shi yake sa ɗan adam ya yi
Allah karki tafi.
Kai, cikata. Tafi.
Nan Allah karki tafi. Na san ki.
Kai, a lallai baki ya buɗe.
Abdul, ka yi haƙuri. Na tabbata muna son junanmu, kuma ni ban tsarge ka ba. Kuma insha Allah Allah zai kawo mana ɗauki. Hajiya, ina son ki sani, ni Salima na nuna halacci gare ku. Na so ɗanki lokacin da ke kike kyamar shi. Na auri ɗanki lokacin da babu wani mai auren shi. Na kuma bar duk wani hidimomi na a sanadiyyar kula da yaranki. Amma wannan sakayyan shine zai biyo mu. Na gode, na tabbata wani hanin ne Allah ya juya min. Amma ina so ki sani, na saki kowa na kama Allah. Kuma wannan cikin da yake tare da ni, zan je in kula da shi kamar mai uba. Zan so shi kamar wanda uba yake son ɗan shi. Na gode, sai wata rana.
Kai, zan fasa maka baki, cika ta tafi, tafi. Kai ma tafiya za mu gida. Mu tafi gidan ubanka. Tunda nan mai duba ka ta tafi. Ba mai kai ka ga yaro, zo nan. Zo nan.
Ina son matata.
Abdul, na fi kowa sanin kana son matarka, ni kukan nan ne bana so. Ka yi haƙuri, ni zan je in ɗauko matarka in dama da ita. Ka yi haƙuri don Allah ka daina wannan kukan. Ka san bana son kukanka. Ka yi haƙuri, zan dama da matarka. Gaskiya ne, yanzu abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, komai zai zama daidai. Ni zan je in ɗauko matarka in dama da ita. Ni kukan da kake ne ba na son sa, ba na jin daɗi. Yanzu
Ai, ta ce ba ciki na ba ne.
Ishuru, ishuru, ishuru. Abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Ishuru Abdul, ishuru Abdul, ishuru, ishuru. Kai shiru, ba na son kake abin da kake, kai shiru. Cikinka ne. Kuma annabin rahama ya ce mai aure don ma ya fafa ya samu zuri'a. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake jin daɗi yau ga ɗana ya aure kuma matarsa tana da ciki za ta haihu domin annabi ya alfahari da zuri'ar shi. Wannan ina jin daɗi da wannan. Kuma kamar ka yi haƙuri ka daina kuka, in kana kuka ni ma kuka za ka sani. Ka yi haƙuri, halitta ce ta Ubangiji. Bayan matar ta ka ba wani abu da kake so in so ma?
Matata kawai nake so.
To wannan an riga an gama. Za a dama da ita. Ka yi haƙuri Abdul, ka yi haƙuri dan Allah Abdul. Ka tashi ka je ka wanka ka ci abinci ka huta ka bacci.
Ta so ni so ni ma ina ƙaunarta.
Sani iya hankali.
Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya.
Kai Abdul, Abdul, me nake gani haka? Kai da baka da lafiya za ka kai wanki? Ko da kana da lafiya ai wanki ba naka ba ne. Eh?
Mama ce ta ce sai na yi wanki tun da na ƙi in saki Salima.
Maman ce ta ce sai ka yi saboda ka ƙi saki Salima? Ta ce saboda baka saki matarka ba? Ba komai. Tashi mu je gurin mama. Tashi mu je kwashewa. Mu je. Kina ina ne? Hajiya! Kina ina?
Gani nan zuwa.
Yanzu ke irin adalcin da zaki nuna Abdul kenan? Eh? Irin adalcin da kike so ki nuna masa kenan? Kamar Abdul ki bashi wanki, wankin kayansa. Ai ko yana da lafiya kin san ba a wanki a gidan nan, kaiwa ake. Eh? Irin adalcin da kike so ki nuna a rayuwar Abdul kenan? Eh? Kamar Abdul ki tara masa wankinsa sai ya wanki da kansa. Hasali ma da na tambaye shi, shi ya ce kin masa dole sai ya wanke kayan Hajiya. Yaushe aka taɓa wankin kaya a gidan nan? Kin san wanda ake kaiwa. Irin adalcin da zaki kenan? To bari in gaya miki. Daga yau sai yau, kada in ji kada in gani, kar ki ƙara shi wanki a gidan nan.
Wannan abin da yake yi horo ne na bijirewa iyayen shi da yayi.
Na dalilin shi da baya bin iyayen shi.
To bari in gaya miki. Ni bai min rashin adalci ba. Kuma abin da Abdul yayi yayi daidai. Kuma kamar yadda kike kirarin horo ne, kuma kike tallafa wata kalma a kansa, wallahi za ki gani a ƙwarye ki. Abdul ne, Allah ne ya halicce shi kamar yadda ya halicce ki, ya halicce ni. Kuma da kai yau sai yau, kada ki ƙara bashi wanki, ko da na wani dosta ne ko na abu. Ni mahaifinsa zan je in dawo masa da matarsa gidan nan, dan gidana ne.
Wani Saliman! Ba na son ji, kar ka sake! Wallahi kar ka kuma! Ba ta isa ta shigo gidan nan ba. Idan ko ta shigo cikin gidan nan, farin cikin da yake cikin gidan nan ya ƙare. Wallahi ba ta isa ba. Saliman me? Ni Zainabu. Ba zan zauna da fasika a cikin gidan nan ba.
Allah saka da alheri. Allah ya ba da lada a wanda aka.
Wannan abu kuma sai na ji ya faru, wannan al'amari haka.
Ke dai bari. Ni babban abin da yake damuna ma guda ɗaya ne. Ai yarinyar nan ta yi shahadi. Yaron nan da yake duba yana da larura, amma ta dage ta cije ta ce dole shi za ta aura. Aka aura mata, amma ki duba wulakancin da ai dinga biyo baya daga wannan sai wannan. Gashi nan tana zaune kullum a cikin kunci, kuka ba na dare ba na rana babu na safe. Ni kaina hankali na ba a kwance yake ba da ni da mahaifinta.
Gaskiya hankalinki ba zai kwanta ba. Ni kaina bakin cikin ne yasa wallahi nace sai na zo na jajanta miki. Tunda wannan al'amari ne wanda in ya samu dan uwanka dole ne ka zo ka jajanta mishi, ko ba haka ba? To Ubangiji Allah ya rufe asiri. Wannan abu ke ma sai ki toshe kunnuwanki. Ki ji ki ki ji, ki gani kuma ki ki gani. Saboda kaddara ta riga ta fada, a rungume ta kawai yanda ta samu. A yi haƙuri da ikon Allah.
Ba kaddara ba ce ƙawata, duk maganar mutane ne wallahi. Duk wanda ya maka shar ya koma kansa, Allah zai saka.
Wannan haka yake.
Na gode.
Allah shi kyauta.
Ki gaida gida.
To gida zai ji. To sai an kwana biyu. To madalla.
To. Ta ce mu tsaya dawo.
Allah yadda za mu ji alheri. Malam. Waye?
Motsi na ji.
Allah ka ji shi mu alheri ya Allah.
Barkanku da arziki. Ta haihu lafiya, ta samu ɗa namiji.
Gode maka. Ma iya zuwa?
Za ku iya zuwa.
To,
Na ji daɗin wannan albishir wallahi.
Umma, na haihu lafiya. Amma ban san menene makoman ɗana ba.
Salima, ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda muka baki tarbiyya, shi ma haka za mu bashi tarbiyya. Insha Allah.
Ina son ki daina tada hankalinki. Wannan bai kai manzalin da zaki damu ba.
Domin mu mun yaba da tarbiyyar da muka baki. Kuma mun san ɗanki ɗan halak ne. Don haka wannan ba abin damuwa ba ne.
Salima, ya jikin naki? Ba da inda yake miki ciwo ko? To Allah ya ƙara sauƙi.
Kuma abin ya faru sai kamar Allah bai tafi yiwuwar faruwar abin ba.
Gaskiya ne likita, gaskiya ne.
Abin da dai nake ƙara jaddada maka. Alhamdulillah, jikin yarinyar ka yayi sauƙi sosai.
Masha Allah.
Jikin yarinyar ka yayi kyau.
To alhamdulillah.
Ina tunanin ma cewar yau zan sallame ta ku tafi gabaki ɗaya.
To abu yayi kyau wallahi.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin dan arziki.
Masha Allah.
Dan magungunan da za ta sha na riga na haɗa kuma na zane yadda za ta yi amfani da shi.
To shikenan.
Wannan takardar magungunan ce da sallama ta gabaki ɗaya.
To alhamdulillah.
In an je gida sai a kula akan shan maganin Sai a kula.
Masha Allah. Allah saka da alheri.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara Ni ma na gode.
Allah saka da alheri. Mun gode. Gode.
Allah ya ƙara. Na gode.
Kai, alhamdulillah.
Kai, karɓi. Ka rubuta mata saki uku. Kai Abdul, ka saki Salima matanka saki uku. Ko ka furta daga bakinka ka sake ta.
Ba umma. Me yasa kike son gani na cikin baƙin ciki? Na son matata.
Wannan abin da nake maka shi ake kira so da ƙauna. Ka rubuta mata saki guda uku kuma ba kai ba ita har abada.
Ba zan iya ba.
To. Na ji, tunda kai ba za ka sake ta ba, kuma ni ba ni da ikon sake ta. Amma ai kotu na nan ko? Kotu sa sake ta.
Ban gane ba.
Ina raye da numfashina da lafiyana ba zan taɓa yadda ka zauna da yarinyar nan fasika ba, Abdul.
Ma.
Yaron da bai da lafiya muna fama da shi kice ai ya kunsa miki wannan kunsashen na cikin ki, ƙarya kike. Na faɗa miki wannan ɗaya ɗana wani ko ke kika haifan min shi ne, dole ne ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Mu ba za mu zauna da fasika karuwa a kuna a shawo a cikin gidan nan ba. Tafiya za ki.
Ai dole ne na koka abin da kuna idan na duba. Mutane sun manta cewa Allah shi ke yadda yake so. Allah kai halittu ka tsara komai yadda kake so. Kai kayo mini wannan halitta, kai mini komai ni kam ina so. Wasu ne can suke guduna sun gaza gano hakan kake so. Godiya gare ka sarki, abin da kai min nake yabawa.
Shi ɗan adam ai kala-kala ne.
Sake kowa kama Allah.
Wani ma za ka gan shi bai kai guda ba, iko na Rabbana ne.
Sake kowa kama Allah.
To akwai wanda baya ji bai gani, idanunsa sun rufe ne.
Sake kowa kama Allah.
To ku gane rabi ne ke da komai, ke da kowa.
Kai haƙuri ka daina kuka, kai ma mutum ne kamar mutane. Sake kowa ka kama Allah, ƙarshe ba za ka yi da na sani ba. Kai haƙuri ka daina kuka, kai ma mutum ne kamar mutane. Sake kowa ka kama Allah, ƙarshe ba za ka yi da na sani ba.
Shi mutum ba gama halittarsa ba sai dai in mutuwa ya
Sake kowa kama Allah.
Wani farko ka gan shi daidai, ƙarshensa sai ka yi marhawaye.
Sake kowa kama Allah.
Hantara ta da nuna bambanci suka sanya nake hawaye.
Sake kowa kama Allah.
Allahu in yi so yadda nake sai ku dawo.
Ni fa kai ne rayuwata, zuciyata kai ta kewa. Yaya maza ai na barka nai rashin mai ɗeba kewa.
Wayo ruhina.
Kar ka manta zuciyarka da tawa daidai suke bugawa.
Zuciya kar ta saki ƙetare maganar iyaye.
Kai haƙuri ka daina kuka, kai ma mutum ne kamar mutane. Sake kowa ka kama Allah, ƙarshe ba za ka yi da na sani ba.
Ai dole ne na koka abin da kuna idan na duba. Kowa ka kama Allah haka.
Abdul, ya na ganka haka?
Zuwa ne in taimake ki da ke da wannan bebin saboda soyayya da ke tsakanin ki.
Dama kana magana?
Babu abin da Allah bai iya ba. Zo mu je, zo mu je.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul ya yi magana. Yaro na ya faɗa ruwa. Wayo.
Samun ka alkhairi ne a gare ni. Kaga gashi yanzu an haɗa hadari. Allah zai saukar da ruwa ga bayinsa. Kwanta in je in kwaso maka kayan shanyanka.
Eh, gaba ɗaya ne. Wallahi. Gaba ɗaya ne, wal duk ko ina an yi.
Allah kawo shi.
Abba.
Kawo shi.
Lafiyar shi kalau ko?
Lafiyar shi kalau.
Alhamdulillah.
Lafiyar shi kalau ko?
Lafiyar shi kalau.
Alhamdulillah.
Ai, Salima.
Allah kai na godiya.
Malam ka gan shi.
So da ku kowa ya kwantar da hankalinsa. Nutsu. Duk inda aka ce an zauna ana son za a yi maslaha, to babu buƙatar ɗaga haƙarƙari ko tada numfashi. Ku kwantar da hankalinku, tunda har magana ta zama akwai sha'anin jifa da zina kuma har da samun haihuwa, to hakika wannan mas'ala ta ku babba ce, dole sai an kwantar da hankali. Allah ya sa mu gano mafitar yadda za a warware wannan al'amari. Abin da zan soma da shi shine, baiwa Allah, ki dubi Allah, ki dubi girman Muhammadu Rasulullahi, ki sani cewa za ki mutu kuma Allah zai tashe ki, ki tsaya a gabansa. Babu komai a gaba gare ki sai wuta, sai mala'ikunsa. Ki gaya mana gaskiya, shin kin taɓa ganin wannan yarinyar ta fita waje ta je ta aikata wani abin da Allah bai yarda da shi ba?
Eh to, na gani tunda ƙawata ta gani, tamkar ni na gani kenan, don na yarda da ƙawata ba za ta cuce ni ba, kuma ba za ta so abin da zai cuce ni ba. Ƙawata yi bayani mana.
Baiwa Allah, ki dubi Allah, ki gaya mana, kin taɓa gani da idanunki wannan yarinyar ta fita waje ta je ta aika fasikancin da kuke jifanta da shi?
Eh, na ganta. Kuma ke ma na kai ki kin ganta ko? Fasika ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan kalmar da farko kafin fara cewa komai sai da nace babu magana da gangan. Wannan al'amari duk an zo ƙarshe. Tunda kin ce kin gani, wani abu ne mai sauƙin sauƙaƙewa. Kin ga wani abin da ke gabana? Qur'ani shi ne maganganun da Ubangiji ya sauka da Sayyidina Rasulullahi. Kuma mun yi imani da abin da yake cikinsa, kuma ke ma kin yi imani da abin da yake cikinsa. Saboda haka ki ɗauki wannan Alƙur'ani ki ɗora a kanki ko ki riƙe, ki ce billahi allazi la ilaha illa huwa, kin taɓa ganin wannan yarinya ta fita waje ta je ta aikata abin da bai kamata ba da wani har an samu ɗa?
A'a, ni gaskiya ba zan rantse ba, amma dai na san na ganta. Ko? Mun ganta tare da ke ma. Ni dai amma ba zan rantse ba.
Ba za ki rantse ba?
A'a, ƙawata, ban gane ba za ki rantse mana. Mu da muke da gaskiya.
A'a, ni ba zan rantse ba.
Ki rantse da Qur'ani.
Ƙawata, ya za a yi rantse ne? Ai ba sai na rantse ba. Ai mun ganta kawai, kuma mun ganta, ke ma kin san an ganta. Amma ni ba sai na rantse ba.
Ai mu mun san muna da gaskiya. Don haka idan kin rantse ai ba abin da zai faru. Karɓa ki rantse.
Ni ba zan rantse ba. Ni ba zan rantse ba.
Idan ba za ki rantse ba, ki Kenan akwai wani dalilin da isa kike gudun ba za ki ɗauki littafin Allah ki rantsuwa a kansa ba. Saboda haka muna da buƙatar ki gaya mana kina da wani dalilin da isa kika aikata haka.
Gaskiya na kasance a baya.
Wanne za ki sha cikin lemo da ruwa? Ruwa da ki sha Fanta.
Ke kam har yanzu baki daina wannan abin naki ba.
Na zan daina, shikenan kuma dan na haihu na girma kuma shikenan ba zan gyara jikina ba, ba zan yi yanda na dace yanda ya kamata in yi ba. Ba zai yiwu ba.
Ke ni ko in tambaye ki ba. Bana na an ce kin haihu. Ina ɗan nawa yake?
Wani ɗan yana gidan shi. Ɗan da ya girma. Ke ni kwanan nan ma za a fara ce min kaka.
Kadda ki ce min wai har ya haihu.
Lallai kin jima baki zo gidan nan ba.
Gaskiya ne, girman ɗan mutum ba wuya. To, ƙawata, ni bari in zo in tashi in tafi.
Kai. Ki daina abin da kike, daga zuwanki ko minti 30 baki ba ki ce za ki tashi ki tafi. Haba, shekara nawa ba mu haɗu ba.
Ba za ki gane abin da nake nufi ba. Kin san ka shigo da kaya, ƙoƙarin ka yanzu duk ka samu ka tuttura. Shi ne yasa ki yi haƙuri. Ba dai yanzu na zo ba, za ki gani wata rana.
Gaskiya ne.
Bari in tashi in tafi.
Ajiyan Kano ta Jidda.
Bismillah. Ni zan wuce. Sai kuma bayan kwana biyu Allah
Ya kamata kuma. In baki ma zo ba ni da kaina zan zo. Me faru?
Ah, hoto na ga yayi kyau.
Kin san mai gidan shegen gaye ne.
To ni zan wuce. Wannan shine zalunci mafi muni da aka taɓa yi min a rayuwa. Kuma zan ɗauki mataki mai muni ga wannan lamarin. Ni ce macen da Alhaji Sadi ya kamata ya aura, kuma ya min alƙawari. Amma kuma ya za a yi auri ƙawata? Shin hakan shine adalci? Wallahi na yi ƙuduri sai na tarwatsa wannan auren. Idan ko ban tarwatsa shi ba, zan tarwatsa duk wani farin ciki da yake cikin gidan. Daga yau kuma na sa kafin lalubo duk wani farin ciki da yake cikin zuri'an nan in kuma tarwatsa shi. Dalilin wannan shi yasa na ce in Allah ya yarda dukkan farin cikin da ke gidan Alhaji Sadi sai na tarwatsa shi. Kuma haka na kasance ina bibiyansa.
Mijin nawa?
Da na ga shi da matarsa ban samu mafaka ba, sai na samu labarin auren ɗansa. Ranar farko da na fara shiga gidan, tunan na fara samun abin da zan. Kuma na bi ta kowane hanya don in yi hakan, amma ban samu dama ba. Sai da na je wurin ɗansa lokacin da muka je da ƙawata Hajiya Zainab.
Salima, sannu, kina ta ɗawainiya dai da mu, yarinyar kirki.
Kadda ki ce min wannan yarinya ita ce surukar taki.
Ƙwarai kuwa ita ce.
Yanzu dai kake tabbatar min da wannan yarinya, wannan karuwar yarinya ita ce matar Abdul.
Karuwa?
To ni ai tun da nake da Hajiya ban taɓa sanin cewa Hajiya kwata-kwata amfanin ilimin ki ne ban gan shi ba. Yarinyar da ta yi ciki ya kai sau 7?
Kar ki faɗa min.
Yarinyar nan ta zubar da ciki ya kai sau 7. In gaya miki, in ma baki sani ba. Da haka in zaki ɗauki mataki ki san matakin da zaki ɗauka. Tun daga wannan ranar na ƙudurta cewa sai na tarwatsa wannan auren.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kasance ina bibiyar ita Salima domin in samu wani aibinta, amma ban samu ba. Sai daga baya na ga tun da Hajiya Zainab ta yarda da ni, bari in fito musu ta sigan makirci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine kika aikata wannan.
Haka ne.
Amma ya sa abin da kika yi baki kyauta ba.
Shi yasa na ce yau lallai sai mun zo gurin malamin nan. Naga kina ta wani zazzara ido kina ɗarɗar. Allah ya tsine miki albarka shekiya tsinan ne.
Mata ba dakata haka, bai kamata ba. Ke ba abin da ya kamace ki a yanzu illa ki kama istighfari, salatin annabi, karatun Qur'ani, kina tuba zuwa ga Allah, kina aikata aiki nagari, kina bibiyar wa'annan mutane da alheri sakamakon irin sharrin da kika kulla musu. Wannan shine kawai abin da yasa ki kare da duniya lafiya. Wannan abin da kika aikata mummunan al'amari ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya keta ka'idar musulunci. Kin san abin da kasafi yake cikinsa kuwa? Kin san me aka kulle akan laifin wanda ya jefi wani da zina har da samun ɗa? To wallahi ki yi gaggawa maza, wallahi ki gaggawa maza, ki tuba zuwa ga Allah. Wa'annan bayan Allah ki nemi afuwarsu. Kin san matsayin mutumin da yake so ya raba aure kuwa?
Wallahi malam, ina zaman zamana ita ta dinga zuwa tana ta zuga ni. Yanzu ni malam ta tashi mu tafi. Miƙo min jika na la ilaha.
Sai haƙuri, sai yafe.
In sun yafe miki ya yi daidai, amma ki gaggawa tuba zuwa ga Ubangiji sannan ki nemi afuwarsu.
Ya haƙuri Salima, ki yafe min. Wannan matsiya cikin ita ta cuce ni. Yanzu ƙawata ko tausayi na ba za ki ji ba halin da ɗana yake ciki. Yi. Sannan ki fito min da wannan salon mene miki? Mijina mijinki ne.
Baba, yaya Garba ne fa doctor. Gashi na zo gidan ba ta nan.
Eh wallahi ta fita. Allah sarki. Salima kenan. Ya Abdul din?
Abdul yana nan lafiya yaya na.
Allah sarki. Kai Salima, kin yi jihadi. Wato samun mata irin ku gaskiya a cikin al'umma da wuya. A rayuwa ina ganin yawanci idan mace ta auri irin mijinki, to wata za ta zauna da shi ba don Allah ba. Kawai don abin da yake hannunsu ko kuma yake gidansu. Amma abin da yake ban mamaki da ke, kai ni wallahi ina kallon ki kawai 'yar aljanna nake kallo. Saboda yadda kike kulawa da mijinki, ke ni da ina da 'ya mace ta kalli Abdul ta ce tana son sa, ce za ta auri wannan, ganin nake kawai za shigar da kanta ga wahala ne. Amma wannan abin da na ga kina yi wa mijinki, la ilaha illallah. Allah ya albarkace ki.
Amin yaya. To ai ka san yaya Abdul dole sai da taimako. Saboda me? Saboda irinsu in kaga Allah ya ba su haka akwai baiwan da ya musu. Kuma ya zo da ina son shi. Kaga dole in taimaka masa.
Allah ya albarkace ki. Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba mai kyau. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Idan ta zo zan gaya mata. Na gode. Allah sarki. Kawai bari in taka miki.
Na je gidansa ne sai na tada matarsa bata nan, shine yake gaya min yadda zan gudanar da lafiyan Abdul. Shine ta ga mu biyu.
Ku tashi mu tafi. Ke, ku tashi mu tafi.
A'a, to a'a, dakata. Dakata. Ai ba ai haka.
Ba dan da an ga muka ba mu da shi. Sai ai mana wannan ƙazafi. Ba zan taɓa yafiya ba. Ba zan taɓa yafiya. Hajiya.
Wannan matsiya cikin ita ta cuce ni.
Da ƙawarki sai mun tsaya da gobe kiyama. Salima, tashi mu tafi na.
Ita ji ai ya ta. Yanzu ke kina son mijinki?
Ina son shi.
Ina son shi? Rashin mutuncin da suka yi mana. Ina da
Dan Allah ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Ai komai ya farko zai yi ƙarshe. Ka gani?
Kani dattijo ba haka za a yi. Dattijo ba haka za a yi. Wa'annan yara ka a raba su. Ka yi haƙuri tunda tana son mijinta, mijinta kuma yana son ta, kuma ka dubi halin da yake ciki. Da wani saki a tsakaninku ne?
A'a.
Tunda babu wani saki a tsakaninsu, yarinyar nan ta koma ɗakin ta. Shi
Shi kenan na ba.
Ba komai. Ayya da za.
Ba komai. Shikenan.
Allah ya kyauta.
Allah ya isa.
Allah ya kyauta.
Amin. Ba mu je.
Na tabbatar suna da sasiri cikin duk zuciya. Domin ko Allah shi ya sa ga halitta. So shi yake sa ɗan adam ya yi fariya. Ya ji ya fi kowa ya yi daban a halitta. Na sami mai suna madubin zuciya. Ta so ni so ni ma ina kaunarta. Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya. Ta yi mun fari fat ba duhu a cikinta. Har ma nake ji ni ƙwarai kuwa zan iya. In ba da raina don na ce toranta. Shi ɗan adam dai ajizi ne gaskiya. Na san da wannan tun ina makaranta.